2024 cikin wannan karatu na ƙara littattafai. Yau za mu tashi cikin wannan littafi na Manzumatul Qurtubi insha Allah. Babu na'am.
Sunan siyami.
Babun sunnonin azumi. Wa sunanin siyami wa qatal fitri ta'jiluhu bil ma'i aw bit tamri wa sunnatu ta'khir fi suhuri mawjudatun bin nas fil ma'zuri wa fi qiyam Ramadan. Sunnarsa a jirkin tashi sai dab da bullowar alfijir, kusa saura kamar minti 10 ko kwata, ko inda za a karanci sura mai aya 50 kamar irin suwar Mursalati. Kada a yi sahur tun cikin tsakiyar dare, a bari sai dab da bullowar alfijir.
Mawjudatun bin nassi.
Waɗannan ababen samu ne bin nassi da kalmomi nassi firici zance fil ma'zuri a cikin ma'azurat, tabbatattun abubuwa kamar Alƙur'ani da sunnonin manzan Allah. Wa kulu washrabu ta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
Wa fi qiyam Ramadan.
A cikin sallar Ramadana asham kenan, wato babin da muke cikin wannan littafin na Attajul Jami'ul Usuli kenan. A cikin maganar kiyamin Ramadana ja al-khabar, sai ce ja al-khabaru, ja al-khabar ya yi kasarunsa ne, amma ja al-khabaru hadisi ya zo, inna zunuba, shi zunubi da kiyamin Ramadana Ana gafarta su.
tughtafar.
Man kama Ramadana imanan wata sabon gufira lahu, shine nasin hadisi. Wanda ya kiyama Ramadana yana mai imani da Allah dan neman lada a gurin Allah, an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Har malamai suka yi maganganu cewa ƙananan zunubai ake nufi ko kuma har kaba'ir ɗin. To wasu sun tafi akan ƙananan zunubai saga'ir ne, wasu suka ce a zahirin hadisin kawai zunubai aka ce, ai abin ba zai gagara Allah ya gafarta har manyan ba.
Wala yubaligh
Sa'imun shi mai azumi wa la yubalik, kai ya kai matuƙa fil malmala a wajen yawan kuskuren baki, ya yi takatsantsan, domin takatsantsan ɗinsa aula shi ya fi dacewa, li'alla yankuza, domin kada shi kuskuren bakin ya warware azumin.
li'annahu
Sai mubdalatu siyami ko ma yubtilis saumi ko ma yubtilis sauma ko fi ma yubtilis sauma zai zama cikin abin da yake bata azumi, fi ma yubtilis sauma, cikin abin da yake bata azumi. Wa hadhihi sittun min al-khisali mubtilatu sawmi bi kulli hali: الحيض والنفاس معدودان، والوطء والإنزال يتلوان، وكل ما للجو فيه نافذ مما إليه عادة المنافذ، مما إن يكون أو من جامد، سواء الناس وكل آمد، ثم الذي فيه يقيء آمدا، فهذه ترى الصيام فاسدا.
Babu.
Wannan babi ne
fi ma yubtilu sawma.
Cikin abin da yake ɓata azumi.
Wa hadhihi sittun min
Waɗannan abubuwa ne guda shida na daga ɗabi'u
mubtilatu sawmi
masu ɓata azumi ne da kowane hali.
Alhayd.
Haila ta lalata azumi ko da saura minti 1 a sha ruwa kuwa. Haila ta zo mace, azuminta na wannan rana lalace. Eh, sai ta gwammace ina ma da safe ya zo. Ta more wata ta ci ta sha lafiya lafiya. Amma saura minti 1 a sha ruwa azumi ya wai haila ya zo, azumi ya kare. Kaga ta kawo dab da azumi amma kuma ba azumin. Haka Allah ya shirya.
Wan nifasu.
Hakanan haihuwa, jinin biki ya lalata azumi.
Ma'dudan.
Ababen lissafawa ne guda biyun nan.
Wal wata'u.
Idan mutum ya yi jima'i da mace tasa ko wata ko da dabba ya yi.
Ko da lalata ya yi ta luwaɗi, azuminsa ya kare.
والإنزال.
Haka nan zubar da mani ya lalata azumi.
يتلوان.
Waɗannan abubuwa guda biyu suna biyo baya.
وكل ما للجوف فيه نافذ.
Wa kullu ma nafizu, duk abin da ya zartu, liljaufi, ga gefen haɓa, wato haɓar sama da ƙasa, jaufi kenan, baki, abin da duk ya shiga baki.
مما إليه عادة
Daga abin da almunafizu mai zartarwa ne adatan a al'ada, an ce da abin da ya ƙetare baki ya shiga har iska, banda iska kenan, abin da ake kira abinci na al'ada kenan, abin da yake abinci na al'ada.
من مائع.
Na daga ruwa ne.
يكون أو
Wannan abin ya kasance ko sandararre ne.
سواء الناس.
Duk ɗaya ne ga wanda ya manta ya ci abinci, sai dai wanda ya manta shi ba kafara zai ba. Akwai nassin hadisi ma da cewa wanda ya manta ya ci abinci ko ya ruwa, Allah ne ya ciyar da shi. Amma dai akwai taziri da a shari'a ta ajiye na malamai masana Allah, masana manzo Allah. Ka ce idan azumin nafila ne to shikenan azumin ka na nan daram, amma idan farilla ne lalle ba kafara ake bin ka ba, kare rama ɗaya, saboda a toshe wata ƙofa, saddin zari'a kenan, kar a sake mutum ya dinga yana la ilaha illallah, shi wallahi abinci ci ya ai shikenan, kawai ka ci gaba da cin abincin ka, Ramadanan ka yana na ce a azumin dai ya kare, kuma ba za ka ci gaba da cin abinci ba, amma ba ka fara za ka rama 60 ko yanta baiwa ko ainihin mai ɗaya cikin kafara ne, azumi 60 ko yanta baiwa ko ciyarwa da miskinai 60. A ba za a yi wannan ba, sai a rama ɗaya ɗin. Kaga mutum ba zai sake karya ba ma da gangan yake yi.
وكل عامد.
Haka nan duk wanda ya gangan ya ci abinci da gangan, to sai dai shi mai admidi ɗin sai ya yi ɗaya cikin kafara, ko dai ciyar da miskinai 60 ko azumi 60 ko kuma yanta wuyayi baiwa, yanta baiwa ko bawa. Shi ne raƙaba ɗin, an kashi tasniya ne, amma har namiji sunansa raƙaba. Fakku raƙaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maƙaraba aw miskinan za mataraba. Ga wani bawan Allah ya ji ja wannan aya ɗin, amma dai ba mu da buƙatar bayani a ciki tunda mu 'yan midiya ne, a cikin karatuttuka ne, ba itiradi ga wani ba, amma dai aya ba ta jawo ba. Allah ya kiyaye. Wannan kira ne ga 'yan boko mai yana da kyau su kula da ilimin addini, kuma jan hankali ga su 'yan siyasa su daina ƙoƙarin kutsawa cikin ayoyin Ƙur'ani, su daina ƙoƙarin kutsa kansu cikin ayoyin Ƙur'ani ko hadisan manzo Allah, matuƙar ba su da masaniya, saboda asiri ne yake tonuwa. Zamani ne a ɗaki ɗaya ake ana ɗaukan iya daidai gurin, shi kenan an dinga cin kasuwa da shi, kuma babu damar ka ɗauka ce ba kai ba ne, kai ne ɗin. Wato fakkura ƙaba ɗin nan an samu tabargaza a cikinta, kaman wai za mu raga tafantab ɗin nan aka samu. Wai za mu raga tafantab, wai za mu fartab, ita subhanallah. To duk irin waɗannan abubuwa, akwai wata fatiha ma da ake sawa a can baya, duk dai za ka samu irin waɗannan abubuwa. Kuma su abokan adawa ba ruwansu da abuwa, daman daidai nan suke nema. To wannan fakwara gaba ɗin an samu fakwara gaba. A aje take wannan fatiha ɗin. Ita ma wannan alam na shari'a ɗin ta wata jagora ce, matar wani babba ce a taron mata manya, tara gargaje alam na shari'a iya duka, sai dai Allah ya saka mata ta alam na shari'a ɗin. Da shi ma fakwara gaba ɗin nan an dake fakwara gaba ɗin nan, a yatiman ɗin nan ma da fassarar ita kanta, fassarar kanta. To mu je dai karatu. Alkamalu lillahi. Sawa'un nasi, sawa'u duk ɗaya ne, nin nasi ko annasi, mai mantawa ne a cin abinci azumin sa ya kare. Kullu amidi, da duk wani ma mai ganganci, sai dai kawai mai mantuwa ɗaya zai rama, mai ganganci sai ya yi kafara.
ثم الذي
Fihi ya ƙiyo amida, sannan sai wanda ya ƙi'u ya ƙaƙaro amidan da gangan amai, shine ya ƙi'u ya amai amidan da gangan, ya sa hannunsa a baki ko ya sa wani abu a cikin bakinsa don ya ama yadda abin da ya ci kuma yana azumi, to azuminsa ya kare. Fa hazihi, to wannan turisiyam ana ganin azuminsa, turasiyama ana ganin ko turasiyamu Ko kuma fahazihi, waɗannan halayen turistiyama suna ganin azumi dai fasidan ɓatacce. Sai babi na me? Babu zakatul fitri ko? Babin zakar, wato zakatul fitri, zakar buɗe baki, domin daman an yi azumi kuma ran ƙaramar sallah ko saura kwana 3 sallah, sai a fitar da zakatul fitri saboda sallar ta zo wa mutane cikin walwala. Bahaushe yana cewa zuciyar mai tsimma kusa take, ballantana ran sallah. Ana so ya zama na ranar sallah, ranar idi, kada a samu mai baƙin cikin talauci. Summa zakatul fitri haqqan falam fardun alal ayani hataman lazim yukhrijuha min fadilin an quti inda kamali sawmi ba'da fitri wa haya sa'un min sha'irin aw zabib aw hindatin aw ghayriha min al-hubub min julla aishi ahli kulli misri yubrizuha gadata yawmil fitri an kulli man talzamuhu nafaqatuhu wa tamil mu'awana anhu zimmatu wa kulli nafsin min inasin aw dhukur aw hurrin aw abdin sagirin aw kabir min kulli man yudinu bil islami kama ata an sayyidil anami. Thumma zakatul, babu zakatul fitri, babun nan na zakar kono, zakar da kai kenan.
Thumma zakatul fitri.
Sannan ita zakar da kai hakan wa tabbas ce, fa'alam ka san haka, fardun alal ne, farilla ce ta dole, shine farada ha rasulullahi. Manzo Allah ne yace farilla ce, kuma Allah ne yace faɗa. Hataman dole lazimi mai kamawa.
Yukhrijuha min fadilin an qutihi.
Musulmi yana fitarwa ne min fadilin daga ragowa an kuti rara, fadilin rarar abinci, rarar abinci na daga abincinsa ake fitarwa inda kamalin saumi yayin cikar azumi.
Ba'da fitri.
Bayan shi cin abincinsa, wato nan ya kawo falalar sai ranar sallah ɗin da safe za ka fitar bayan ka ci wani abu. Amma Abdullahi dan Umar yana fitarwa ma tun saura kwana 3 sallah. Wahiya sa'un, kwano guda ake bayarwa, mu da nabi huɗu kenan, min sha'irin daga nau'in sha'iru Ko zabibi, inabi kenan.
Aw zabibi. Aw mintatin.
Ko hindatin ko alkama, ita ce hinda, ba mindatin ba ne, hinda, hinda, hinda alkama.
Aw
Ko ma wasunsu, ko gero ko dawa ko maiwa ko alkama ko masara ko shinkafa, ko gairi haɗin min alhububi daga ƙwayoyi. Min julla aishi ahlu kulli misri, daga mafi rinjaye, min julli aishi daga mafi rinjayen aishi abincin rayuwar ahlu kulli misri, ahalin kowane birni. Kada ka zo birnin Kano ana cin shinkafa da azumi, amma za a fita zakatul fitri ka ɗebo dawa birtintuna ka bayar. In masara aka fi ci a fitar da masara, ko kuma a shiga tsakiya, ba dawar ake ci ba, wasu shinkafa suke ci, wasu kuma masara. Don an fitar a masara a nan babu laifin an shiga tsakiya. Amma dai mafi rinjayen abincin ahali kulli misri, ahalin kowane birni, Misir kenan. Misira, ba wai Misira waccan ba, kowane birni garinku ya danganta me kuke ci, to zakatul fitr a ciki za a fitar.
Yubrizuha
Yubrizuha shine yukhrijuha kenan. Yubrizuha yana fitar da ita, ma'ana to yukhrijuha shi mai gida zai fitar da ita gada ta yawmil fitri, wayewar garin ranar sallah, ranar buɗe baki.
An kulli
man talzamu na bukatu, akan zai fitar wa duk wanda ciyar da shi yake wajibi a kansa, kamar ƴaƴansa wanda ba su balaga ba, kamar matansa, kamar iyayensa tsofaffi da shi ke ciyar da su, ya fitar musu. Idan ma akwai barori a gidansa, ƴaƴan ƴan uwa ko leburori ko ma'aikata, in ya fitar musu yayi daidai. Shine an kullum man talzamu na faqatu, wanda duk ciyarsa ciyarwar da shi talzamu take kansa. Wa tahmilul mu'awana, Kakan iya ɗauke wa ma'awana nauyi zimmatuhu an wanda nauyinsa yake kanka, shine wa tahmilul mu'awana, kakan ɗaukewa wanda nauyi wato anhu daga gare shi zimmatuhu, wanda wajabcin nauyinsa yake kanka, ka iya ɗauke masa wannan nauyin zakatul fitri. Abinda malam yake nufi a nan, barori ko leburori wanda ko almajirai ma, wanda kawai ka ce kai wani ɗan malam, abincinka na dare da safe ka dinga zuwa nan gidan ka karɓa. Yanzu za a fitar da zakatul fitri a can garinsu, can garin iyayensa, ba su za su fitar masa ba, kai sai ka fitar masa, saboda kai ka ɗauke nauyin ciyar da shi. Ko wasu almajirai haka, maza ko mata, ko wasu marasa gata dai, irin tsofaffin nan wanda ba su da gata, ba su da 'ya'ya, ko kuma sun yi wata sharholiya ma dai a farkon rayuwa, Allah ya saka musu a ƙarshe. Ka ɗauke nauyinsu, to dai wannan nauyin kai za ka fitar musu da zakatul fitr. Mudin nabi huɗu ake bayarwa, mudin nabi huɗu ake bayarwa, sa'i guda cikin tafin hannu huɗu ake bayarwa, shine mudin nabi huɗu, sa'i ɗaya kenan. Ai yana nan suna yin sa ɗan ƙarami mai kaman kofi, akwai kuma babban da suke yi. To ɗan ƙaramin da shi ya fi shuhura, shi ya fi shuhura, ciki huɗu kowane mutum da ake bayarwa. Idan kai ne awwala a farkon gida, kariya ka zo ka aje buhun masara ko buhun shinkafa, wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu naka ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu na matarka, ɗaya, biyu, uku, huɗu na ɗanka na farko, daga nan har 'ya'yanka. Sai yaran da ka ɗauka nauyi, ko a rumfa ko a kasuwa ko a gida ɗin, ko wanke-wanke suke ma, ko wani abu dai, ko cefa nema yaro kake ciyar da shi abinci, to shi ma tamilul ma'awana an huzimmatu.
Wa kullu nafsin min
Kowane mutum kuma ita zakatul fitri ba ruwanta da balaga. Ita zakka akwai abubuwan da suke a shari'a ba ruwansu da mutum ya balaga. Zakatul fitri ko yawa ka haifi yaro sai an fitar masa, ko bai azumin ba. Kaga cewar azumin ma rataye shi ake a sama, ba za a karɓa ba sai zakatul fitri. Kaga nan shari'a ta rikita hankali. Shi yaron nan da aka haife shi ɗazu, sai nan da shekara 17 ko 18 zai fara ma azumin, amma kuma duk shekara sai an fitar masa. Azumin yayi ba azumi ba, kawai wannan kuma ta'abbudan zaka bi kawai, ta'abbudan ne, yawa, ta'abbudan ne. An gane ko? Yawa, ita ma waccan zakkar, idan za a haifi yaro yau, ko ubansa ya mutu yaron yana ciki, ubansa ya bar miliyan 1000, ba uban da ya mutu ba shi da uba, ba shi da uwa, ba shi da ɗan uwa shaƙiƙi ko li abi ko li ummi, kawai a nan garin yake kawai, ba ma san inda zuriya su take ba. Sai zamana ya bar miliyan 1000, matar tana da ciki, ba za a raba ba sai yan ta haihu. Ana haihuwa, da ta zo haihuwa kuma ita sai ta mutu. Da ta zo haihuwa ita sai ta mutu. To gaba ɗaya dukiyar ta wannan yaron ce, da ta uwar da ta uban tun nasa ne, duk ya gaje su, ba wanda zai gaje, ba maganar wani zo ya ci. To yanzu wannan yaron idan baɗi ta yi sai an fitar masa da zakka. Idan baɗi ta sake zuwa, iya shekarun da zai, duk shekara sai shari'a ta zo ta karɓa. Kaga ita zakka kenan ba ruwanta da sharaɗin balaga. Ba sallah ba ce, ba azumi ba ne, ba aikin haji ba ne. Wanda shi aikin haji ko da an yi da yaro a baya, tun yana baya ake zuwa aikin haji da shi. Dan shekara 5, 10, 15 bai balaga ba, ko irin 14, har dai ake ta aikin haji da shi. In ya balaga sai ya yi ta farilla. Waɗancan duk ba na farilla ba ne. An je aikin haji, an je dai Makka da shi. Na'am.
Wa kullu nafsin
Wa kullu nafsin, duk wani rai ana fitar masa da zakatul fitri.
Min inathi.
Maza, mataye ne ko maza ne, ɗa ne ko bawa, ko yau aka haife shi ko dattijo ne, sai an fitar masa da zakatul fitri.
aw dhukuri aw hurri aw aw kabir Min kulli man yadinu
Amma fa da sharaɗin wanda duk yake biyayya, min kulli man yadinu, ga wanda duk yake biyayya bil Islami, ga addinin musulunci.
Kama a ta haka dai abin ya zo Daga sayyidul anami.
عن سيد الأنام.
Eh, an gane yayi sayyidul anami, shugaban halittu. Sai mai kuma?
باب الزكاة.
Sai babin zakka kuma ta wajabcin kuma. Ina gani nan zamu tashi nan gaba insha Allah. Eh, da fatan abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Daman dai shi littafin hadisin nan na biyu ya waƙe hadisin nan na baina ma na hannu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yi min idza tsala alaina rajulun, shi ya waƙe. Eh, tunda ai maganar azumi ko yanzu sai zakka. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima ugulika wal katimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah.
Wallahi malam.